Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum, kamar yadda muke kawo muku a hirarraki da muke yi da majinyata na gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya kuma shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. A yau ma ga wasu bayan Allah wanda muka zo matsala ya kawo su gidan suka samu waraka. Za mu so mu ji daga bakinsu. Mama, ina wuni?
Na yini.
Ya jama'a? Mun gan ku a wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Za mu so mu san menene sunanki?
Ya.
Sunanki?
Ni sunana Hussein.
Sunanki Husaina?
Eh.
Ke ce mara lafiyan ko kuma wacce take gefen?
Ga mara Lahiya. Sunan mara lahiya Fatima.
Fatima?
Eh.
To ga mu nan mun zo mun same ki a gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya. Za mu so mu san wane damuwa ya yi mata, ko kuma in ce wane ciwo yake faruwa da ita wanda har ya kai ga kun zo wannan gida.
To ga shi nan dai rashin lahiya dai mun taho gare ku yanzu.
Za ki ɗan buɗe murya saboda mu ɗan ji maganar.
To Allah ya kawo mu gare ku.
Na'am.
Eh, ga ta nan mun taho da ita.
Me yake damunta?
To yanzu abin da ka damunta ga jikinta, tana tari, tana amai, tana yawan ɗari ga jiki.
Na fahimta irin tana irin kamar mai jin sanyi.
Tana jin kamar mai jin sanyi, a ɗauki tufafi duk a rufe ta, bata ji ta ji damar tsarin nan ba. To daga nan sai aman nan kuma ta kawai ne kuma sai kuma masassarar ga ta biyo.
Kamar yadda kika ce tana yawan, ko kuma in ce ciwon ɗari yake damunta, a kanta ne kawai yake yi mata ko kuma yaya har kuka gane?
To wanda mun kai duk abin nan dai da ya biyo da sala-sala duk cikin gidan ya biyo sala-sala duk yan uwa haka dai su kuma sun an yi dai abin bai ba kuma abu duk dai duk inda an ka zo ba a dace ba, ka gani su kuma duk dai Allah ya musu cika. Yanzu kuma ita saboda shi mun ka je haka sai Allah ya kawo muku gare ku don Allah ko ya samu ya taimaka mana ku taimaka.
Na fahimta wannan ciwo ba ita ɗaya yake samunta ba, ko kuma in ce ba ita ɗaya ya fara kama ta ba?
Ba ita ɗaya fara kamu ba.
Na'am. Kamar da wa da wa kenan a gida ya?
Kaga gidanta, kaga ubanta, kaga uwarta, kaga yannenta su uku, mabiyi da mabiyi.
Inna lillahi.
Duk sun yi su amma ba wanda ya karas.
To, wato na fahimta duka su ma ya kama su irin wannan ciwo amma duka sun mutu kenan?
Duk sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa'inta shi da an ka fara muna shi da ubanta mahalbina. To sai an ka ce ya zo wurin halbi abin nan can ya samo shi ya dawo da shi ya saka mai hauka ya saka ma gida ne duk gida ne ya niyyar karewa.
Ya Rasulullahi. Ina fahimta wato babanta kenan, mahaifinta mai haife ta.
Mahaifinta wanda ya haife ta.
Shi maharbi ne wanda ya shiga ya je daji.
Ya zo daji.
Ya samo wannan ciwo har ya zo.
Ya samo wannan ƙwaro ya kashe wannan ƙwaro, an ka ce mai kai ya kashe shi, kai ya kashe shi, Ali kakka kashe, ya bi ya kashe shi. To kaga bayan ya kashe shi kaga ɓannar da ta biyo.
Ya Rasulullahi. Ok, da ya kashe wannan abu a daji da aka ce kada ya kashe, ya kashe.
An ce ka Ali kakka kashe abin nan, kakka kashe abin nan.
Shine sanadiya kenan har ya zo da wannan ciwo.
Shi a sanadiyar ya kashe ƙwaron nan da yawa da ya kashe shi ya koma gida sai hauka ta shiga jiki ne. Shi kenan shi ma yana nan mata ta kama shi kenan yan na mabi da mabi duk sai sun ka kama.
Oh, wato yana biya ton by ton kenan da ya gama da uban ya dawo kan.
To kuma duk a cikinsu kuma ba wanda ya hita.
Oh.
To ita kuma yanzu ga ta nan bara ta haihi ɗan ɗan nan. Kaga ga ta kuma ciwon ya damu sai mun ka ga shi na wani na duk shi abba a sani ba yanzu ko adda tambaya ko ka sani.
Eh, gaskiya ne. Amma kamar yadda ya kashe babanta, ya kashe mamanta da kuma yayyinta biyu, ya zo yanzu ya zo ya dawo kanta.
Yanne uku.
Ok, yayyinta ma uku.
Uku mabiyi da mabiyi. Su uku mabiyi da mabiyi.
Ya Rasulullahi.
To yanzu sai ya gashi kuma ya kashe ta tari na ta kare da rai.
Shikenan irin ciwon wanda in ya kama su shikenan sai mutuwa.
In ya kama wa da ƴan uwan nan sun ka koma haka za ta komawa.
A yanzu irin wannan ciwo da kika ce iri ɗaya ne ya kama mahaifanta?
To iri ɗaya mu haka nan muka gani sai mu ga kamar gudana.
Duka iri ɗaya kenan.
Eh.
Amma yanzu ya jikin ita yarinya?
Gaskiya jiki ta samu sauƙi.
Sosai?
Kwarai.
To alhamdulillah.
Tunda dai kaga turar da Allah ya kawo mu nan bata koma dai wani tashin hankali ba, wani ɗari duk dai bata koma ji ne ba.
To masha Allah. Kuma ciwon da kika ce tana amai, aman fa yanzu tana yi?
Gaskiya bata komai amai ba da mun ka shigo nan ne.
Da kuma shi ɗarin kamar sanyi da take ji fa?
Shi tsarin nawa da mun ka tona bata dai, ban taɓa rufa ta ba cikin gidan nan, kuma bata taɓa amai ba. Ka san ko mun kusan sati gobe dai an ba mu mai da sati gidan.
To, Gaskiya ne. Kamar yadda kuka ji ta faɗa, kamar yadda na muku shari'i akan ga abin da ya faru da iyayenta da kuma yayyinta uku. Za mu so kuma mu ji ƙarin bayanai a gurin mai gayya mai aiki, Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Mai martaba, za mu so mu ji menene sauran magana, ko kuma in ce me ka gani a wannan abubuwa da ya faru?
To, na farko, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna wa Allah godiya, muna wa Annabi salati, muna gaida bayan Allah salihai wadda Allah ya ba su baiwa a ɓoye.
Gaskiya ne.
Ba komai ba ne, wannan mutum jarabawa ne za mu ce, saboda komai ka gani yana da sanadi kuma yana da sila.
Gaskiya ne.
Wato shi wannan mahaifin wannan yarinya maharbi ne, yana zuwa daji farauta, abubuwa da dama yana yi. To akwai wani ƙwaro ne, wani abu ne, wani dabba ne ke fita a dajin. Da yake fita, in ya fita yana ɓata, ya fita yana ɓata, shi kuma sai ce zai kashe shi. Sai aka ce mishi, a'a, wannan abin tun kafin a haife ka, tunda ba wai cutarwa yake ba, ka yi haƙuri ka bar shi. To da yake jarabawa, idan ibtila'i ya zo kuma Allah ya rubuta cewa hanyanka ne, to baka da mafita.
Gaskiya ne.
Sai dai kurin mu ce Allah ya gafarta musu kuma Allah ya ji kansu.
Amin.
Sanadiyan haka ya je kashe abin. To tun da ya kashe abin, ya zama mishi matsaloli, ya yi hauka, ya rashin hankali, rashin lafiya, ya tafi, matan shi ta tafi, 'ya'yan shi uku sun tafi, wannan ita ce ta ƙarshe.
Inna lillahi.
Sai Allah ya sa akwai shan ruwa. Ita ma irin ciwon ya tashi yana musu haka ne kamar mai farfadiya. Kuma bayan haka still sanyi ne take ji yadda ka san kamar an zuba mata kankara, ko kuma tana irin Moses kasan Italy ko kuma kasan America. Bala'in sanyin ya ɓaci, haka za a ta rufe ta da bargo. To amma tun da Allah ya sa aka zo, na nemi aljanin, mun yi zama, na ja musu kunne cewa su yi haƙuri, a tunda wannan ibtila'in ya shiga, kuma sun yi abin da suka yi. Shi abu dama aljani sun san cewa akwai hisabi tsakaninsu, tunda dai duk da dai an musu laifi, amma bai kamata su ɗau mataki irin wannan ba. Saboda haka akwai jama'a da yawa irin wannan da ba san ina za su je su magance wannan damuwar nasu ba. Kaga ba din Allah sanadi kuma Allah ya cuta kuma ya yi sanadi ba, da wannan baiwan Allah ba sanya za a yi ba, za a yi ta jinyan har kuma kwana ya ƙare. To mu dama Allah ya rubuta cewa maganin ta, warakar ta hannuna, kuma sanadiyar haka mun san cewa Allah ne ke yi. To shi yasa muke godiya wa Allah, muke roƙon Allah ya ƙara mana tsawon rai da tsawon rayuwa mu taimaka wa al'umma, saboda ire-iren wannan ciwon in ba mu ne ba, ba wai alfahari ba, ire-iren wannan ciwon sai a je sama da mutum 100 ko 1000 bai san irin wannan ba. Amma saboda ni Allah ya haɗa ma'amala na da duk inda aljani yake suna mun biyayya. Tunda suka taka gidan nan suka zo har yau har gobe abin bai tashi ba, kuma jikin sanyin bata ji ba, yanayin abubuwan babu. Yanzu lafiya ma ya samu. Sati 2 da ce za su yi ma, in sati 1 suke ƙoƙarin kar ma su cika su. Yanzu zuwan ma da kuka zo kuka tar da su a nan, suna shirin sallame su su tafi tun da lafiya ya samu. Saboda haka muna ƙara gaida masu don wannan addu'an ku ne da addu'an Ubangiji da kuma godiya wa Ubangiji da muke mishi a kullum. Allah ya kai ga mu ga wannan cimma nasara da abin da ya kai wannan da wanda ya fi wannan ma wahala. Allah na bani baiwa in magance abin. Muna ƙara gaida masoya na duniya da wanda muka sani da wanda ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya zaunar da mu lafiya, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan jarida gare ku yau, da masu share, da masu like, da masu comment, da masu posting, duka muna musu addu'a. Allah ya tsare mu, ya ƙara wa kowa nasara, albarkacin manzo sallallahu alaihi
wasallam. To muna godiya Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, a shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Allah ya ƙara taimaka, ya ƙara biya ma buƙata, duk wani abu da wani uzuri da wasu abubuwa ko da matsaltsalu ko ne na wani damuwa, Allah ya kare.
Amin.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Albarkacin manzo.
Muna godiya, Allah ya baku lafiya.
Mm.